فلا تدعوا مع الله أحدا. وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. إلا بلاغا من الله ورسالاته، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا. ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصي كل شيء عددا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. فاصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 23 ga Ramadan, hijira ta 1442, ya dace da 5 ga watan 5 shekara ta 2021. Za mu ƙarasa tafsirin Suratu Shu'ara insha Allah daga aya ta 192. Kuma karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan cewa saukan Alƙur'ani daga Allah ne. Wato Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshen Suratu Shu'ara, maganarsa da ya kawo ta ƙarshe, wato shine ita ce shaidarsa game da Alƙur'ani. Allah Maɗaukaki ya sanya shaidarsa game da Alƙur'ani a ƙarshen Suratu Shu'ara akan cewa shi ne ya saukar da Alƙur'ani. Ya ce wa innahu
وإنه لتنزيل رب العالمين.
Wa innahu latanzilu rabbil alamin, kuma lalle shi Alƙur'ani hakika saukarwa ne na Allah mahaliccin talikai. Wato wannan yana daga cikin mu'jizar Alƙur'ani, sai mutumin da ya yi nazarin Alƙur'ani zai iya ganewa. Kai za ka ga kamar magana ce kawai Allah yake yi, amma kuma magana ce ta ilimi, magana ce da aka tsara. Yanzu idan ka dubi Suratu Shu'ara, yadda Allah Maɗaukaki ya fara bayanai da labarin manzanni, sai da aka zo ƙarshen sura sai Allah Maɗaukaki ya ƙarƙare da tabbatar da cewa Alƙur'ani littafinsa na shi ya saukar. Wato sai ya kawo maganarsa a ƙarshe, sai da ya kawo labarin manzanni sai ya ce to wa innahu latanzilu rabbil alamin, shi fa Alƙur'ani saukarwa ne na Allah mahaliccin talikai. Wato ba magana ce kawai ba, magana ce mai ma'ana, magana ce mai hikima, magana ce da aka tsara ta da ilimi da balaga. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala duk inda kaga ya sa magana a Qur'ani to akwai hikima, akwai hikima, akwai dalili. Malamai suna cewa idan ka dubi Alƙur'ani za ka taras da wuraren da Allah ya tabbatar shi ya saukar da Alƙur'ani, wato hujjoji kawai wanda Allah ya sa a cikin Alƙur'ani ya ce ni na saukar da Ƙur'ani, ni na saukar da Ƙur'ani, sai da ya faɗa sau 50 da wani abu, ba wuri ɗaya ba, daban-daban. Haka Allah yake tabbatar da Ƙur'ani nashi ne, shi ya saukar. Wannan sura sai Allah ya kawo maganar a ƙarshe. Amma abin da zai gwada maka hikimar Allah, akwai surorin da Allah ya fara maganar da haka saboda ya kawar da duk inda za a samu shakka game da Alƙur'ani littafinsa ne. Akwai surorin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da bayani, ya'ani fi awwali suwar, daga cikinsu akwai suratu Ali Imran. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi. Kaga farkon suratu Ali Imran Allah ya tabbatar da shi ya sassaukar da ayoyin Alƙur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nazzala alayka alkitaba. Haka nan farkon suratu Hudu, alif lam ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat, sai Allah ya ce milladun hakimin khabir. Wato littafi ne wanda an tsara ayoyinsa, an yi bayanin hukuncinsa daki-daki, amma daga wajen Allah ne. Allah mai hikima, Allah masani, shi ya saukar da shi. Haka nan suratu Hudu aya ta 13 zuwa 14, duk dai farkon sura ne, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am yaqulu naftara, ko dai cewa suke kai ka kirkiro Alqur'ani ya Muhammadu. Kul, ka gaya musu sallallahu alaihi wasallam, fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftarayatin. Idan kun ce ni na kirkiro Alqur'ani, to ai kuma mutane ne, ku tsara surori guda 10 kawai Shi Alqur'ani yana da sura nawa? 114 ko? To ku an ba ku damar ku yi guda 10 kadai. Ka duba wannan wato ƙalubale da Allah madaukake ba ma duniya gaba ɗayanta. Duk wanda ke cewa annabi ya tsara Qur'ani, to shi annabi ya yi ƙoƙari ya yi 114, kai 10 aka ce kai. Ya ce wad'u man istata'tum min dunillah. Shi yasa aka ce ƙalubale ne ga duniya. Allah ya ce kuma an ba ku, an buɗe muku ƙofa ku gayyaci duk masana ƙwararru waɗanda kuke ganin za su iya taimaka muku a rubuta Alƙur'ani in kuntum sadiqina, in dai gaskiya ne. To da an san ba za a iya ba, shine sai Allah ya ce fa in lam yastajibu laka, in ba su amsa maka ba, fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah. Idan ba su iya amsa muku ba, to ku sani fa shi Alƙur'ani an saukar da shi da ilimin Allah ne. Sai ce wa Allah ilaha illa huwa, cewa ba abin da ya cancanta abota ma sai Allah. To tunda kun gwada kun kasa, fa hal antum muslimuna, ko kun mika wuya, in ji Allah. Wato tunda ba za ku iya ba, ai in ba ka iya, an ce wai if you can't beat them, join them ko? Tunda ba ku iyawa, to me hana ku mika wuya, in ji Allah. A suratul Kahfi nan ma farko Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da littafi mabawansa. Kaga nan ma ya tabbatar a farkon suran Allah shi ya saukar da Alqur'ani, walam yaj'al lahu iwaja. A suratul Furqan da muka karanta, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Albarka ta tabbata ga wanda ya sassaukar da alfurqan ga bawansa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. A farkon suratu Sajda, alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Saukar Alqur'ani babu shakka daga wajen Allah ne. A farkon suran Allah ya faɗa, sai ce am yaqulu naftara, ko dai cewa suke ya kirkiro, sai Allah ya ce bal huwal haqqu min rabbika. A'a, littafi gaskiya ne daga wajen Allah ne. An saukar maka shi litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Waye wanda ya saukar da littafi? Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi. Wato duk inda kake neman a bayyana maka wani abu game da Alkur'ani, Allah ya riga ya gama komi. Ba a buƙatar wani malami ya ciro amsa, a'a, mai littafin ya ba da amsar da kanshi. Waye saukar da Alkur'ani? Allah. Wani Allah? Wanda ya halicci sammai da ƙasa a kwana 6. Allah wanda ya tabbata akan al'arshi. In ka dawo ƙasa, suratu Hamim, wato akwai suratul Ahqaf da suratul Jasiya, farkon su iri ɗaya ne. Hamim tanzilul kitabi minallahil azizil Hakim. Saukar Alƙur'ani daga Allah ne mabuwayi, Allah mai hikima. Haka ya faɗa farkon surori guda biyu. Can gaba sai Allah ya ce Ar-Rahmanu allama al-Qur'an. Mai rahama fa shi ya karantar da Alƙur'ani. To wannan duka farkon sura ne, suna nan da yawa. To hikimar Allah a wasu surorin kuma sai ya sa a tsakiya. Kaga wasu surorin ya sa a farko, wasu surorin sai ya sa a tsakiya. Kamar misali a suratul Ma'ida aya ta 48, wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Mun saukar ma da littafi musaddiqan lima bayna yadayhi, dan ya zama mai gaskanta littafai da suka zo kafin zuwan Alqur'ani. A suratul Hijri aya ta 9, inna nahnu nazzalna dhikra, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka sassaukar da Alqur'ani, kuma lalle mu ne wanda za mu tsare shi. A aya ta 87 ya ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Mu muka baka Alqur'ani, inji Allah subhanahu wataala. Kaga nan ma yana tabbatar da shi ya saukar. A suratul Kahfi nan ma a ciki a tsakiyar sura, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila li kalimatihi wa lan tajida min dunihi multahada. A suratul Ankabut aya ta 51, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim.
Ashe bai ishe su ba a ce mun saukar da littafi ana karanta musu? Kaga duk Allah yana cewa shi ya saukar, shi ya saukar. A suratu Fussilat aya ta 41 zuwa 42 ya ce wa innahu lakitabun azizun la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Sai aka ce me? Tanzilun min hakimin hamidin. Shi alqur'ani littafi ne mai gagara shi kansa. Wato Allah ya bashi wata siffa wanda tana cikin siffofin Allah, ita ce siffa ta al'izza. Allah yana da izza, shi yasa ake kiransa al'azizu, Allah mabuwayi, babu abin da ke gagaran Allah. To sai Allah ya ɗauki wannan suna ya ba mu alƙur'ani, wa innahu lakitabun azizun. Alƙur'ani littafi ne gagara ba ɗau, duk inda ka kai da cewa za ka yi faɗa da shi ƙarya kake, za ka gama yayinka ka tafi kuma yana nan. Wa innahu lakitabun azizun. Ai a ce maka akwai littafi guda ɗaya wanda in ka tafi gabacin duniya, in ka je China, da za ka samu wani Chinese ka ce da Allah ban aron Qur'ani, kana buɗewa wasalin bismillah da ka bari a Najeriya shi za ka gani. Ka koma Amurka ka roƙi ba Amurke da Allah ban aron Qur'ani, wasalin bismillah da ka gani a Najeriya shi za ka taras. Shekara 1400 an rasa ɗan adam da zai lalata Alƙur'ani. Shi sa Allah ya ce masa innahu lakitabun azizun. Shi fa Alƙur'ani littafi ne mabuwayi, littafi ne gagara ba ɗau, haka za ka gan shi, haka za ka bar shi. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Barna ba ta zuwa ga Alƙur'ani ko ta gaba ko ta baya. Shine sai Allah ya magana ta ƙarshe ya ce tanzilun min hakimin hamid. Saukarwa ne daga wajen Allah, wato mai hikima. Wato Allah shi ke tsara komi. Allah shi ya tsara Alƙur'ani da wata hikima da Alƙur'anin ba za a iya taɓa shi ba. Hikima ce. Allah ya tsara Alƙur'ani da wata hikima yanda ba yanda za a yi alalata shi. Kaga dai ba mu da wata headquarter. Kaga ce yayi Saudiya ne headquarter musulmai, a babu. Babu wata headquarter da za a ce inda ake tsara Alƙur'ani, babu shi. Sai ka rubuta Alƙur'ani a ɗakinka kuma ya zama Alƙur'ani ko? Don haka ba sai an kawo na Makka shine Alƙur'ani ba. Amma fa duk inda za ka rubuta Alƙur'ani in ka canza wasali ba zai tsallaka unguwanku ba, wani zai ce wannan da gyara. To shine sai Allah ya bayan ya tabbatar da saukar Alƙur'ani daga wurinsa ne, sai ya ƙara ma Alƙur'ani ƙarfi, ya ce masa me?
Nazala bihi ruhul amin.
Nazala bihi ruhul amin. Wanda ya saukar da Alƙur'ani shine fa ar-ruhul amin, ruhu amintacce. Kaga nan ma daɗin ƙarfi ne ga Alƙur'ani, don ka san littafi ne wanda hakika ya saba ma duk wani littafi da ɗan adam yake tunani. A suratul Nahl aya ta 102 ya ce qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyusabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Anan ya ce ruhul amin, sunan mala'ika Jibril. Ar-ruhul amin, ruhi amintacce. A suratul Nahl nazzalahu ruhul qudus. Ruhul qudus wanda ya saukar da Alqur'ani shine ruhi mai tsarki. A can aka ce amintacce. Kaga dai akwai amana, saboda haka ba a tunanin wanda ya saukar da Alqur'ani zai ƙare. Don haka tun farko aka ce wanda ya saukar ma daga Allah zuwa ga annabi al'aminu ne, mai amana ne. A wancan aya kuma fa aka ce mai tsarki ne, saboda haka duk wani hali mara kyau baya tare da shi. Ba ka neman hali na cin amana ko ka nemi hali wato na ha'inci da sauransu ga mala'ika, babu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Mala'iku ba kamar mutane ba ne, bare kuma mala'ika Jibrilu. Ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyusabbita alladhina amanu. Allah ya saukar da Alqur'ani saboda ya ƙarfafa ma muminai. Allah ka samu na cikin su. Wa hudan, Qur'ani ya zama shiriya, wa bushra lil muslimin, ya zama albishir ga musulmai. Littafin at-tafsirul kabir na al-Imam razi, juz'i na 3 shafi na 161, ya ce abin da yasa ake kiran mala'ika Jibrilu Da cewa Ruhul Amin ko Ruhul Qudus, wanda duka Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya bashi waɗannan sunaye. Na ɗaya, saboda daraja mala'ika Jibrilu, domin inda an ce mala'ika Jibrilu ne ya saukar da ƙur'ani kawai, kaga an ba tsuran mala'ika ne kawai. Amma sai aka nuna mala'ikan ma na daban ne, tashrifan lahu, ar-ruhul amin, ruhi mai amana, ruhi mai tsarki, wato ƙara darajawa ne ga mala'ika Jibrilu alaihi salam. Wa bayanu li'uluwi martabatihi inda Allah ta'ala, ce ma mala'ika Jibrilu ruhi mai amana, ruhi mai tsarki, yana tabbatar maka mala'ika Jibrilu yana da ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, ana kiran mala'ika Jibrilu da cewa wato ar-ruhu, ruhi. Me yasa aka kira shi ruhi? Li'annahu yahya bihi ad-dinu kama yahya al-badanu bir ruhi. Saboda in mala'ika Jibrilu ya sauko, to guri rayuwa yake, kamar idan aka sama gangan jiki rai, sai wannan jikin ya tashi. To haka wuri idan mala'ika Jibrilu ya sauka rayuwa yake. Don haka yasa aka kira shi ruhi. Fa innahu huwal mutawalli li inzalil wahyi ila al-anbiya. Duk wani annabin Allah, mala'ika Jibrilu sai shi ya saukar da wahayi daga Allah zuwa gare shi. Shine mai sako tsakanin Allah da manzannin Allah, ba wai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kaɗai ba ne. Wal mukallafuna fi dhalika yahyawna fi dinihim. Saboda haka in ka lura, kamar mala'ika Jibrilu shi ya raya doron ƙasa gaba ɗayanta, domin inda mala'ika Jibrilu bai saukar da sako daga Allah ba, da ba a samu wato albarka a doron ƙasa ba, da ba a samu rayuwa mai nagarta a doron ƙasa ba. Saboda haka yasa ake kiran shi ar-ruhu, kamar shi kansa shine rai, shine rai na jin daɗin duniya gaba ɗaya. Wannan dalilin yasa Allah ya kira shi ar-ruhu. Wannan yana cikin bayanin al-Imam Razi. Yace na uku, annal galiba alaihi ar-ruhaniyya. Abin da yasa ake kiran shi ruhi, ruhi shine rai. Rai baka iya ganin ta, ba kamar halitta na ɗan adam ba ne. Shi ɗan adam akwai rai, akwai gangan jiki, abubuwa biyu suka hada. Kana da rai, kana da gangan jiki. Saboda haka idan aka cire rai, sai a ce mutum ya mutu. To shi mala'ika Jibrilu ruhi ne kawai, babu gangan jiki. Kaga kenan halittarsa ce. Siffar halittar mala'ika Jibrilu take nuna maka ba irin halitta ta mutane ba ce. Algalibu alaihi ar-ruhaniyya. Saboda haka yakan rikida, amma dai in ya rikida din ya koma wata sura, ba wai ita ce surarsa ta kamala ba. Ruhaniyatuhu atammu wa akmalu. Misali, idan mala'ika Jibrilu ya rikida ya zama mutum, to idan ya taho, ai ba tabbata zai a wannan surar ba. Idan ya gama isar da saƙon, zai koma surarsa ta asali. Saboda haka surarsa ta asali ita ce ruhaniya, bayi da gangan jiki. Na huɗu, ana kiransa wato ruhi li'annahu ma bammathu aslabul fuhum wa arhamul ummahati. Akwai malaman da suke cewa ana kiran mala'ika Jibrilu ruhi saboda ai babu wata mace da ta taɓa haifuwarsa, ba kamar ɗan adam ba ne, bai taɓa ratsa mahaifa ba, sannan bai taɓa ratsa wato ƙashin bayan wani ɗan adam ba. Ba kamar halittar mu mutane ba ne. Kaga mu mutane, Allah yana fitar da halitta tsakanin ƙashin bayan namiji a sanya mahaifar mace, to mala'ika ba haka yake ba. Saboda haka sai aka ce ruhi, halitta ce zalla, lokacin da Allah ya yi ta, ya yi ta babu jiki. Saboda haka halitta ce ta musamman wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bar ma kansa sanin haƙiƙani game da wato halitta ta mala'iku. Amma kiransa Ruhul Amin da Ruhul Qudus, wato babu shakka daraja ce, ƙarin ɗaukaka ce ga mala'ika Jibril. Wannan ya zo cikin bayanin Ibnu Kasir shi ma a tafsirinsa, ya ce al'aminu sifatun li Jibril bil amana. Allah ya ce nazala bihi Ruhul Amin, wanda ya saukar da Alƙur'ani shine ruhi mai amana. Ibn Kasir ya ce wannan siffa ta mala'ika Jibrilu wato siffa ce da take nuna cewa mala'ika ne mai amana. Idan aka ce Allah ne yake baka wannan shaida, haza azimun jiddan, haza azimun jiddan. A ce Allah ya baka shaida ya ce wani mai amana ne, Allah mahalicci da kansa.
Ya ba da irin wannan shaida ga mala'ika Jibril. Shine Ibn Kasir ya ce wannan shaida ta isa, shaida ta yi girma, wato amanar mala'ika Jibrilu ta kai makura. Ba a misalin amanar mala'ika da amanar kowa. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya ba da wannan shaida. Yuzakki abdahu wa rasulahu malaki Jibril. Allah da kansa yake tsarkake bawansa, manzonsa, mala'ika Jibrilu. Nazala bihi ruhul amin. Akwai siffa guda da Allah ya bashi wanda duk ƙur'ani babu inda mala'ika Jibril ya samu wannan siffa. Ita ce aya ta 21 ta Suratul Takwir. A wannan ayar aka bayyana siffar mala'ika Jibrilu da darajarsa fiye da duk wata aya ta Alƙur'ani. Allah maɗaukaki ya ce, innahu laqawlu rasulin karimin zi quwwatin inda zil arshi makinun muta'in thamma amin. Babu inda mala'ika ya samu girmamawa a cikin Alƙur'ani kamar wannan aya ta 21 ta Suratu Takwir. Saboda haka akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, akwai littafin da ya rubuta da ake kira At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an. Littafin ya rubuta akan rantsuwa da Allah ya ta yi a cikin Alƙur'ani, sai ya bayyana ya fassara hikimar wannan rantsuwa. Wallahi wannan ayar sai da ta samu shafuka kusan guda biyu Ibn al-Qayyim yana magana a kanta. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce yana At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an shafi na 75. Fajibrilu sami'ahu min Allah. Wato shi abin da Allah ke cewa innahu laqawlu rasulin karimin. Alqur'ani maganar ɗan saƙo ne mai karimci. To ba wai ana nufin mala'ika Jibrilu shi ya kirkiro Alqur'ani ba, a'a. Wato mala'ika Jibrilu ya ji Alqur'ani daga wajen Allah. Wa Muhammadun sami'ahu min Jibrila. Muhammad ya ji Alƙur'ani daga mala'ika Jibrilu. Wa wasafa rasulahu malaki fi hadhihi sura. A wannan suran Allah ya siffanta bawansa mala'ika Jibrilu bi annahu karimun qawiyyun makinun inda rabbi ta'ala muta'un fi samawati aminun. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce fa hadhihi khamsu sifatin. Kaga siffofi guda biyar da Allah ya ba mu mala'ika Jibrilu a jere a wuri guda, tatabammanu tazkiyata sunnatul Qur'an. Yana ɗaukan tsarkakan Alƙur'ani, domin idan aka tsarkake ɗan saƙo to saƙon ya samu tsarkaka. Duk wannan Allah yana tsarkake Alƙur'ani ne don ya tabbatar mana mu da Alƙur'ani yake hannunmu littafi ne ba na wasa ba, littafi ne wanda ya samu karɓuwa, ya samu tsarkaka. Allah yake bayanin hanyoyin da Alƙur'ani ya biyo kafin ya zo hannunka. Duka hanyar babu inda za a yi shaidan ya shige ta. Wa annahu sami'ahu Muhammadun min Jibril. Allah yana tabbatar maka cewa Annabi Muhammad ya ji Alƙur'ani daga wajen mala'ika Jibril. Wa sama'u Jibril min rabbil alamin. Mala'ika Jibril ya ji Alƙur'ani daga wajen Allah mahalicci. Sai ce fana haika bi hadha sanada uluwan wa jalala. Wato idan ana cewa haddasana wani, kamar hadisi kenan ko? Haddasana wani an wani an wani, har dai a ce sami'tu rasulullahi qala. To isnadi na Alqur'ani shine wannan aya na Suratul Takwiri. Menene isnadin Alqur'ani? Yace to Muhammadu ya ji daga mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya ji daga wajen Allah, shikenan isnadi ya ƙare. Yace idan kana neman isnadi mai ɗaukaka, isnadi mai tsarkaka, to wannan shine. Sai ce ka dubi siffofin nan guda biyar. Siffa ta farko, innahu laqawlu rasulin karim. Kaunur rasul alladhi ja'a bihi ila Muhammad kariman. Wanda ya kawo ma Annabi Muhammad Alqur'ani, Allah ya kira shi karim. Laysa kama yaqulu a'da'uhu innahu min ash-shaytan. Kaga Allah ya tabbatar Alqur'ani ba daga wajen aljani ba ne. Laqawlu rasulin karimin. Kaga ana tsarkake wanda ya kawo saƙon ga Annabi. Allazi ja'a bihi laysa shaytanun, fa inna shaytan khabisun mukhabbas la'imun. Ai shaydan la'antacce ne, shaydan Mai karantar da ƙazaman al'amura ne. Ya za a yi Alƙur'ani ya zo ya karantar da halaye na ɗaukaka, sannan kuma a ce aljani ne ya kawo shi? Kaga ba zai yiwu ba. Shi yasa tun farko Allah ya ce rasulin karimin. In ka dubi Alƙur'ani, babu littafin da ke tsarkake halayen mutane a doron ƙasa kamar shi, babu. Shi ne wanda a dalilinsa za ka ga ƙasa guda ta karɓi addini, ƙasa guda ta samu tsarkaka, ka ga mutum yana aikata wani laifi ya tuba. Babu littafin da ke ratsa zuciya ya sa mutum ya yi nadama sai Alƙur'ani. To idan ko Alƙur'ani yana da wannan siffa, ya za a yi a ce shaidan ne ya kawo shi? Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ba zai yiwu ba. Fa huwa ab'adu shay'in min al-karami. Ba a siffanta shaidan da karimci. War rasulu alladhi alqa al-qur'ana ila Muhammad karimun jamilul manzari bahiyyu sura. Saboda haka idan aka ce innahu laqawlu rasulin karim, kar ka yadda ka suranta mala'ika Jibrilu da muni a rayuwa. Ba maganar muni, ba maganar wata siffa mara kyau. Kasirul khairi, mala'ika Jibrilu mai yawan alkhairi ne. Tayyibun mutayyib mu'allam tayyibin, mala'ika Jibrilu mai kamshi ne, shi yake karantar da tsafta da sanya turare. Wato ka dubi halayen mala'ika Jibrilu wanda aka samu hadisi idan watan azumi ya zo, mala'ika Jibrilu yakan zo ya samu annabi sai su yi bitan Alƙur'ani. Bitan Alƙur'ani nan da za su yi kawai da mala'ika Jibrilu, kirkin manzon Allah sai ya ninka akan duk kirkin da annabi yake a shekara, saboda haɗuwa da malamin shi. Idan aka ce manzon Allah ya haɗu da mala'ika Jibrilu sai ya zama mai kirki, to ka suranta kirkin mala'ika Jibrilu. Shi ne abin da yake faɗa. Don haka duk kirki da kake gani na manzon Allah, wallahi ya ɗauka ne daga siffa ta mala'ika Jibrilu. Alwasfu sani, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce sannan na biyu Allah ya siffanta shi da ƙarfi, domin ya ce zi quwwatin, mala'ika Jibrilu mai ƙarfi ne. Idan aka ce mai ƙarfi, wanda ya zo a Suratun Najmi inda Allah yake magana kan waye koyar da annabi, waye malamin manzon Allah, a Suratun Najmi aya ta 5, allamahu shadidul quwa, wanda ya karantar da annabi mai tsananin ƙarfi ne, wato ana nufin mala'ika Jibrilu. To idan aka ce mala'ika Jibrilu mai tsananin ƙarfi ne, ya ce to Ibn al-Qayyim al-Jawziya na ɗaya, annahu bi quwwatihi yamna'u shayatin an tadnu minhu. Idan aka ce mala'ika Jibril na da tsananin ƙarfi, kaga in ya zo kusa da annabi, anya wani aljani zai matso? Allah tun farko cikin Qur'ani ya ce mala'ika mai ƙarfi ne, kaga ba kangararren aljani da zai matso kusa da manzon Allah, ba zai yiwu ba. Allah ya riga ya siffanta shi da ƙarfi. Wa an yanalu minhu shay'an, ko a ce su zo su cutar da manzon Allah, ba zai yiwu ba, saboda babu mala'ikar da ya kai mala'ika Jibrilu ƙarfi, bare kuma wani aljani. Wa an yazidu fihi aw yanqusu min, bare a samu aljani ya ƙara wata kalma daga saƙon Allah ko ya rage. Bal iza ra'ahu shaytanu haraba minhu, abin da ma ya tabbata shine duk inda shaiɗan ya ga mala'ika Jibrilu gudu yake, idan ya gan shi rugawa yake, wala ya karbuhu, baya kusantar mala'ika Jibrilu. Sannan idan aka ce mala'ika Jibrilu mai ƙarfi ne, to kaga mai taimakon manzon Allah kenan. Idan aka ce manzon Allah yana tare da wani mai ƙarfi, ai ko yanzu kakan so in kana da kuɗi a ce akwai wani mai tsaron ka, ko mai tsaron naka kar ya zama kumama, ya zama mai ƙarfi, yana riƙe da makami. To sai zama mala'ika Jibrilu shine mai tsaron manzon Allah. To kaga magana ta ƙare, annabi bai da fargaba a rayuwar shi, bare a ce aljanu za su taru su ƙwace saƙon da Allah ya kawo mishi ko su yi ƙari. Shi yasa a Suratu Tahrimi Allah yake gaya wa matan annabi, wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu. In ji Allah ya ce Allah fa shi ke jibintar annabi, ku matan annabi ku kiyaye, mala'ika Jibrilu fa yana ciki. To idan aka ce mala'ika yana ciki, kaga mai ƙarfi ya ƙare. Sannan aka dawo wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce na uku, man ada hadha rasul faqad ada sahibahu wa waliyahu. Da Allah maɗaukaki ya kira mala'ika Jibrilu zi quwwatin, yana nuna maka duk wanda yayi kiyayya da manzon Allah to yana kiyayya da mala'ika Jibrilu. Shi ko mala'ika Jibrilu mai ƙarfi ne, kaga kenan zai karya makiyin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na huɗu, annahu qadirun ala tanfidhi ma umira bihi li quwwatihi. Da Allah ya siffanta mala'ika Jibrilu da ƙarfi, yana nuna cewar duk abin da Allah ya ce yayi, ya kai yayi wannan abin, saboda yana da ƙarfin da zai yi wannan, ya tsaye da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fala ya'juzu an zalika mu'addin lahu kama umira bihi li amanatihi. Sannan siffa ta uku ita ce makinun inda rabbi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mala'ika Jibrilu makinun, sai ya ce inda rabbi, Indiya ta'azimun ne. Idan aka ce a wajen Allah, yana gwada akwai inaya. Zai kuwatin inda zil arshi, mala'ika Jibrilu mai ƙarfi ne a wajen mai al'arshi, a wajen Allah makinun mai matsayi ne, zu makana shine makinun. Mala'ika Jibrilu mai ƙarfi ne, sannan a wajen mai al'arshi mala'ika Jibrilu yana da matsayi. Kaga ka suranta matsayin mala'ika Jibrilu, wai da za a nuna maka, maimakon a ce a wajen Allah, sai aka ce a wajen mai al'arshi mala'ika Jibrilu mai matsayi ne. So sai aka siffanta mala'ika Jibrilu da wata, aka danganta shi ga wata siffa mai girma daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce ta al'arshi, wanda in aka ce inda zil arshi, yana gwada maka mala'ika Jibrilu yana isa inda wani mala'ika ba zai je ba, saboda mala'ika Jibrilu yana zuwa aqrabu ila Allah Tabaraka wa ta'ala, yana zuwa shi ne mafi isa, mafi kusanci ga zatin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin mala'iku gaba ɗaya. Shi yasa aka ce inda zil arshi, dan ya gwada maka ishara ce ga zatin Allah subhanahu wa ta'ala, ya'ani fi uluwi manzilati Jibril idza kana qariban min zil arshi subhanahu wa ta'ala. A ce mala'ika Jibril yana iya zuwa kusa da mai al'arshi, to ka suranta girman mala'ika Jibril. Siffa ta huɗu, sai Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu muta'un. Idan aka ce muta'un fis samawati, mai samun biyayya ne a sammai. Kaga kenan mala'ika Jibrilu ba wai mala'ika kawai ba ne, shugaba ne a sammai kaf, in ya ba da umarni ana ɗauka. A sammai jagora ne, muta'un, wanda ake wa biyayya ne. To sannan kuma wannan yana gwada sojojin mala'ika Jibrilu suna da yawa. Idan aka ce wa mala'ika Jibrilu mai samun biyayya, kaga yana da sojoji daban-daban kenan. Wato ko da bai zo yaƙi ba, in ya turo wata runduna ta gama da ku. To kaga wannan ma abin tsoro ne. To sannan kuma yana gwada maka darajar manzon Allah. Idan aka ce mala'ika Jibrilu ana masa biyayya a sararin samaniya, to kamar ana nuna shi ya kawo saƙo ga Muhammadu, wanda kuma za a mar biyayya a doron ƙasa. Yanda mala'ika Jibrilu ya samu karɓuwa a sararin samaniya, to fa haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai samu karɓuwa a doron ƙasa. Kama anna Jibrilu muta'un fi sama wa anna kullum min ar-rasulaini muta'un fi mahallihi. Shi mala'ika Jibrilu in ya hau sama ba kaman shi, in ya hau sama shine jagora, sai umarni da ya bayar. Amma idan mala'ika Jibril ya dawo ƙasa, jagora fa shine manzon Allah. Wa fihi ta'zimu lahu bi annahu bi manzilati al-muluk al-muta'in fi qaumihim. Wato Allah ya daraja mala'ika Jibrilu. Wannan darajar da aka ba wa mala'ika Jibrilu sai ta dawo ta zama daraja ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda duk siffofin nan suna dawowa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai siffa ta biyar, Allah Maɗaukaki ya ce masa aminun, mai amana ne. Idan aka ce mai amana, isharatun ila hifdhihi ma hammalahu wa ada'ahu ala wajhihi. Wato duk saƙon da Allah ya ba su zai kai wannan saƙo ba tare da ya tauye amana ba. Don haka idan aka kira mala'ika Jibrilu aminun a wannan ayar, Allah ya kira shi aminun a wata aya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta shi da cewa wato mala'ika Jibrilu yana ɗaukan amana da duk Allah maɗaukake bai. Thumma nazzaha rasulahu al-bashari wa zakahu amma yaqulu. In ka ɗauki waccan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innahu laqawlu rasulin karimin zi quwwatin inda dhil arshi makinin muta'in thumma aminin.
Wannan duk siffar mala'ika Jibrilu ne. Da aka gama sai aka dawo kan manzon Allah, sai aka ce to ku mutanen Makka, wa ma sahibukum bi majnun. Ai wannan mutumin da kuke gani ba taɓaɓɓe ba ne. Sai da aka tsarkake saman a nuna maka hanyar da saƙon take zuwa ga manzon Allah. Wannan hanya an riga an tsaftace ta, an toshe bayan da za a yi ɓarna ta bita. Sannan aka ce to ku mutanen Makka, mutumin nan ba taɓaɓɓe ba ne, ku ne taɓaɓɓu, ku karɓi saƙon Allah ku tsira. Wa haza amrun ya'lamuna, wanda duk Qurayshawa sun sani, saboda sun san manzon Allah ba a danganta taɓin hankali gare shi, ba zai yiwu ba. La yashkuna fi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce mutanen Makka ba sa shakka ba a taɓa samun mutum a Makka mai kama da manzon Allah ba. Amma saboda hassada, saboda shedanci, qalu bi alsinatihim khilafahu, sai suna faɗi da harsunansu saɓanin abin da rayukansu sun riga sun kudurta. Fahum ya'lamuna annahum kanu kazibin. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce mutanen Makka sun san su ne maƙaryata, manzon Allah ba mai ƙarya ba ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya tsarkake ko ina. Waye saukar da alqur'ani? Mala'ika Jibrilu. Mala'ikan nan ga irin matsayinsa. Sai Allah ya ce a gaba,
على قلبك لتكون من المنذرين.
ala qalbika, wato mala'ika Jibrilu shi ya saukar da alqur'ani akan zuciyarka ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, litakuna minal munzirin, saboda ka zan cikin masu gargaɗi, ka kasance a cikin masu wa'azi, masu jan hankalin mutane. Shi alƙur'anin wa ya saukar da shi? Mala'ika Jibrilu. Daga ina? Daga wajen Allah. Da mala'ika Jibrilu ya saukar da alƙur'ani, ina ya aje? Zuciyar manzon Allah. Kai gaya mana ma siffan ƙur'ani din.
بلسان عربي مبين.
Allah ya ce littafin ma da mala'ikan ya zo da shi bilisanin arabiyyin mubinin, harshen larabci mabayyani. Kaga an gama komi. So mutum ba zai ce an saukar da alƙur'ani da yaren ku, a'a, tuntuni Allah ya haɗu komi. Ƙur'ani ya saukar da shi da larabci, haka mala'ika Jibril ya kawo shi. In ka dubi ƙur'ani wurare daban-daban haka Allah ya faɗa. Misali a suratul Nahli aya ta 103, walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Allah ya ce ai mun sani mutanen Makka suna hira, suna cewa wani mutum ne yake koyar da manzon Allah. Lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jamiyyun, shine Allah ya ce harshen da suke cewa an koyar da annabi alƙur'ani ai harshen ajami ne. Sun ce ba balarabe ba ne, wani mutum ne daga ƙasan Turai wanda ya karanci Bible, ya karanci attaura, sai ya zo ya ɓuya a wani zaure yana ta koyar da manzon Allah. Shine sai Allah ya ce a'a, to an ce malamin da ya zo yake koyar da annabi daga Turai, ashe Turai kaga ajami ne. In aka ce ajami, duk wani yare wanda ba larabci ba. Sai Allah ya ce to ai harshen da suke cewa ana koyar da manzo Ƙur'ani ai ba larabci ba ne. Wa haza lisanun arabiyyun mubinun. Allah ya ce amma kuma alƙur'ani ai harshen larabci ne mabayyani. Kuma in ka lura, wato duk wanda ya ce maka an koya ma annabi, maimakon ya zama ya naƙasa annabi, ya ƙara daraja annabi ne. Misali a nan shine idan aka koyar da annabi, a ce akwai wani malami wanda ya karantar da manzon Allah a Taura da Linjila, saboda haka annabi yana da ilimin littafan Ahlul kitabi. Idan aka koyar da annabi, aiki bai kare ba, saboda manzon Allah zai tsara littafin tukuna, tsarin littafin yanda za ka tsara labarin ka maishe su sura sura, ka sanya shi ƙarshen aya ya dace da waccan aya, kowace sura da tsarin da ta zo da shi. Wannan ba mai yinsa sai ƙwararre. Idan ko ya ƙware har ya iya haka, to babu shakka manzon Allah ya ci a jinjina mai, bare kuma ba shi ba ne, wanda aikin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wanda Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa mujallal na 12 shafi na 258 ya ce asali a Makka an samu wannan wato kage. In kana karanta Alqur'ani zaka riƙa gani inda Alqur'ani yake kare annabi. Kafirai suna korafi annabi shi ya rubuta Alqur'ani. Kana ba'dul mushrikin yaz'umu anna nabiyya ta'allamahu min ba'd al-a'ajim alladhi bi Makkah.
Mutanen Makka suna cewa an samu wani wanda yake garin, wai shi yake zuwa yana koyar da annabi. In ka dubi tarihin zaka ga sunaye daban-daban, a ce maka Abdullahi bin al-Hadrami sunan mutumin, wa gairuhu, zaka gani a littafin tafsiri. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya ta 103 ta suratul Nahl, yake cewa a'a, malamin da ake cewa yana koyar da annabi ai ba da larabci ba ne. Lisanul ladhi yulhiduna ilai, ya'ani lisanul ladhi yudifuna ilaihi ta'lima lisanun a'jamiyyun. Harshen da ake cewa an koyar da annabi ai ba larabci ba ne. Allah ya ce wa haza lisanun arabiyyun mubin. Wannan Qur'ani kuwa harshen larabci ne mabayyani. Fa kaifa yutasawwaru an yu'allimahu a'jamiyyun? Ta ya za a yi a ce wanda bai iya larabci ba ya koyar da balarabe, ya iya saukar da littafin da wani balarabe ya kasa tsara irin shi? Wanda ya koyar da annabi an ce mutum ne kuma ba balarabe ba ne. To amma kuma gashi annabi ya zo da littafin da wani balarabe ya kasa yin irin shi. Ya ce to kaga wannan maganar ba ta ma kama hankali. Wanda shi ne Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa wallahi sun sani manzon Allah mai gaskiya ne. Babu wani ɗan adam da ke garin Makka wanda bai san haka ba, illa dai hassada da kuma sharri na shaidan wanda ya sanya a zukatansu. Wa qad akhbara annahu nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq. Ibn Taymiyya ya ce shine sai Allah ya bayyana tun farko wa ya saukar da alqur'ani, shine ruhul qudus, wato ruhi mai tsarki. Fa hadha bayanu anna hadha alquran al-arabi allazi ta'allamahu ya'ani min ghairihi lam yakun huwa al-muhdisu li hurufihi wa nazmihi. Idan aka ce ma alqur'ani mala'ika Jibrilu shi ya kawo shi ya ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gwada maka cewa shi alqur'ani gaba ɗayansa yanda kake ganinsa da harafinsa da wasalinsa, duk abin da kake gani cikin alqur'ani haka yake daga Allah. Wa bayanu anna hadha allazi ta'allamahu min ghairihi nazala bihi ruhul qudus min rabbika bil haqqi yadullu ala anna alqur'ana jami'ahu munazzalun min ar-rabbi subhana. Wannan kalma take nuna cewar qur'ani gaba ɗayansa an saukar da shi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yunazzil ma'anahu duna hurufihi. Kar ka ɗauka ma'anar qur'ani aka saukar banda harufa. Littafin alqur'anin yanda ka gan shi a rubuce da wasali da kaumi, wannan tsarin Allah ne. Amma sai aka samu bambancin lokuta na fitar da wasali, amma hakika karatun nashi ya zo da wasalin shi. Ai zamanin sahabbai kamar zamanin Sayyidina Ali da aka zo aka tsara yadda za a fidda fataha, a fidda kasara, a fidda dhamma, wanda duk a zamanin manzon Allah babu shi. Amma karatun yana nan yanda yake aiko, yanda karatun yake a da haka yake a yanzu har yanzu. Amma fitar da haruffan shine wanda daga baya aka kirkiro shi, kuma kirkiro shi bai canza tsarin karatun alkur'ani ba. To haka zaka gani cikin alkur'ani, wato duk inda Allah zai magana kan alkur'ani sai ya ce a'a, qur'ani larabci ne. Kaga a nan ya ce bilisanin arabiyyin mubin. A suratul Nahl Allah madaukake ya ce wa hadha lisanun arabiyyun mubin. A farkon suratu Yusuf, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. A suratu Zumar aya ta 28, qur'anan arabiyyan ghayra zi'iwajin la'allahum yattaqun. A suratu Zukhruf farkon aya zuwa ta 3, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Duk inda Allah zai magana alqur'ani sai ce da larabci. To shine malamai suka ce idan ka ɗauki wata tarjama ka kama karatunta, an fassara qur'ani da turanci, ka ɗauka kana ta karatu a watan azumi, baka da lada, baka karanta alƙur'ani ba. Tilawa sai dai tadabburi, ba za ka rasa ladan tadabburin alƙur'ani ba, saboda za ka bi labarai ga sunan ciki, ana bi ana tunani har ma ka samu wa'azi. Ladan tadabburi daban, ladan tilawar alƙur'ani daban. Ka duba fatawa Latina mujalla na 4 shafin 165. Me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bilisanin arabiyyin mubin? Alƙur'ani ya zo da harshen larabci mabayyani. Saboda haka ya zama dole kowane musulmi ya tashi ya koyi karatun alƙur'ani. Dole ne. Abinda Allah ya faɗa kenan, idan an tarjama alƙur'ani zuwa ga wani harshe, An sauwaƙe maka fahimtarsa ne, ba tilawa. Ai tilawar ibada ce, tilawar Ƙur'ani ibada ce. Tilawar Alƙur'ani kuwa malamai suka ce inda za ka yi ta ma da transliteration, shine misali a rubuta harafi na Larabci amma da harfa na ajami, da za ka karanta da wannan har yanzu baka da ladan tilawa. Dalili, saboda ba yanda za a yi wani yare a duniya ya yi daidai da yaren Larabci, ba zai yi ba. Wallahi ka dubi bayanin masana harshen Larabci a tarihi kamar Ibn Farisi. Ibn Farisa ya ce malamai suna cewa babu mai iya ƙwarewa a Larabci sai annabin Allah, saboda tsabar faɗin yaren. Duk sa'ilin da ka yi nisa a karatun Larabci sai ka ga yanzu ka fara, saboda yaren yana da faɗin gaske. Har ma yake ba da misali, ya ce duk duniya kowane yare za ka samu sunan zaki guda ɗaya ne, shi amma sai da ya samu sunan zaki da Larabci ya kai 500. Sunan zaki da Larabci daban-daban sai da ya samu guda 500 rubuta. Ya ce a nan ma bai gama lissafi ba, don shi ma bai ƙure ba. To ba yaren da ke da faɗi kamar Larabci, sannan yana da tsarin rubutunsa wanda shi yasa Allah ya saukar da Alƙur'ani a kai, don Allah ya tsare Alƙur'ani. Babu yanda za a yi ka taɓa Alƙur'ani matuƙar Alƙur'ani yana Larabci. Amma da yake wasu yaruka an rubuta littafai daban-daban, za ka ga canza littafin ba abu ne mai wuya ba, amma Alƙur'ani ba zai yiwu ba domin tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Ibn Qudama a littafin Al-Mughni a mujallar na farko shafi na 350 ya ce li'anna al-Qur'ana mu'jizatan, kar ka manta Alƙur'ani mu'jiza ne, lafzatan wa ma'anahu. Lafazin Alƙur'ani mu'jiza ne, ma'anar Alƙur'ani mu'jiza ce. Fa'iza guyyira kharaja an nazmihi, da zaran an canza to wannan mu'jizar ta canza. Da zaran ka canza, ko da baƙi ne ka canza, to mu'jizar ta canza, saboda shi a haɗe yake, littafi ne da tsarinsa ya zo gaba ɗayan shi. Falam yakun qur'anan wala mislahu. Da zaran ka canza to wannan abin da ka kawo ɗin ba Alƙur'ani ba ne, kuma bai yi ma kama da Alƙur'anin ba. Saboda haka idan za a kira ya ce tarjamar Ƙur'ani, tafsirin Ƙur'ani, amma ba dai a ce Alƙur'ani ba ko? Ai Alƙur'ani littafi guda ne daga Allah, amma kai wanda ka yi sai dai a bashi suna ga fassara na fahimta na game da Alƙur'ani, ko kuwa ga fassaran Alƙur'ani daga wannan harshe zuwa wancan harshe a fahimta na, don za ka samu fahimtar ma daban-daban. Shi sa in ka ɗauki tafsirai sai ka riƙa gani kowa da fahimtarsa game da wannan kalma, musamman tarjama ga wanda zai karanta Alƙur'ani da wani harshe daban, wallahi bai samun zauƙi, bai samun ɗanɗanon Alƙur'ani ta wajen mu'ujizarsa, ta wajen wato lafazi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara, sai ya koma ga Larabci. Shine Ibn Qudama ya ce walau kana tafsiruhu mislahu, da dai a ce idan an fassara Alƙur'ani fassaran tana zama daidai da lafazin Alƙur'ani, lama ajazu an nazmihi, da Larabawa ba su kasa tsarawa ba, saboda Larabawa za su iya wannan, Larabawa za su iya tafsiri, za su iya fassarawa. Alƙur'anin kansa Allah ya ce a yi irinsa, ba a yi irinsa ba. Lama tahaddahum bil ityan bi suratin min mislihi. Amma al-inzar, amma in ka duba shi Alƙur'ani yana ɗauke da gargaɗi, saboda haka gargaɗin nan ana iya fassara shi da wani harshe kuma saƙon ya isa ga mutane. Saboda haka fassaran Alƙur'ani yana da ma'ana ta wajen sanar da mutum fassaran wasu kalmomi, amma kuma bai tsayawa a matsayin littafin da Allah ya saukar. Da zaran ka fassara to ya canza, ba Ƙur'ani ba ne, sai dai a bashi wata suna, ba dai Alƙur'ani ba. Ya ce fa innahu idza fassarahu lam lahum kana al-inzar bil mufassari duna tafsiri. Fa in lam yuhsinu al-qira'a bil arabiyya, Ibn Qudama ya ce idan ba za ka iya karanta Larabci ba, lazimahu ta'allumu, dole ya koya. Wanda ba zai iya karanta abu da Larabci ba, a kare cewa a to shikenan ai lokaci ya wuce, bai wuce ba. Lazimahu ta'allum, dole sai ya koyi karatu da Larabci. Fa in lam yaf'al, idan ya ƙi ya koya, ma'al qudrati alaihi, duk da cewa Allah ya ba shi hali yanda zai iya koyan karatun Alƙur'ani, ya ƙi yadda, Sai ya yi sallah, da ya zo sallah sai ya karanta Fatiha da Turanci. Lam tasihha salatuhu, sallar ba ta yi ba, saboda Fatiha da kai ba ta Allah ba ce, taka ne. Allah ka tsare mu. To nan har yanzu dai Alƙur'anin yana samun tsarkaka daga Allah. Me Allah madaukake ce a gaba?
وإنه لفي زبر الأولين.
Wa innahu, shi Alƙur'anin har yanzu dai in ji Allah, zikiru inzalil Qur'an, yanda malamai tafsiri akasari suke cewa innahu inna inzalal Qur'an lafi zuburil awwalin, labarin Allah zai saukar da Alƙur'ani yana cikin littafan farko. Kaga kenan ma Alƙur'ani ba bakon littafi ba ne. Allah yana daɗa ba da shaida, ya ce ai littafan da aka saukar a zamanin da duk sun ba da labarin zuwan Alƙur'ani kafin ma ya zo. Akwai misalai kamar yadda Allah ya ba da suratu Safi aya ta 6, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kaga Allah ya tabbatar kafin zuwan Alƙur'ani an yi albishi da zuwansa. Saboda haka Alƙur'ani dama can an san zai zo, ba wai da zuwansa ne aka san wato da akwai wani littafi mai suna Alƙur'ani ba. Tuntuni Allah ya yi albishir zai saukar da littafi, littafin nan shine na ƙarshe, kuma ya bayyana siffan Alƙur'ani a cikin Attaura. Sai Allah Maɗaukaki ya ce me?
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Awalam yakul lahum ayatun, ashe abin lura bai kasance gare su ba, aya ba ta kasance gare su ba, an ya alamahu ulama bani Isra'ila, ya kasance masanan banu Isra'ila suna sane da shi. Allah ke tambaya, domin lokacin da Allah ya aiko Alƙur'ani an samu malaman Yahudawa waɗanda suka tabbatar gaskiya ne, sun karanta a littafin Attaura siffan Alƙur'ani da shi kansa manzon Allah, sun tabbatar. Shi ne Allah yake gaya mutanen Makka, wannan bai ishe su aya ba, su mutanen Makka su gane Alƙur'ani ba ƙirƙirar annabi ba ne. Idan aka ce an samu malaman banu Isra'ila waɗanda suka shaida cewa Alƙur'ani gaskiya ne saboda sun gan shi a rubuce a littafin Attaura. Taqriruhu anna jama'a min ulama bani Isra'ila aslamu, wanda wannan ke nuna cewa an samu waɗanda suka musulunta daga cikin Yahudawa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nassu ala mawadi'a min fi Taurat wal Injil, waɗannan da suka musulunta suka ce eh, mun gani a Attaura, mun gani a Injil, an rubuta bayani game da zuwan Annabi Muhammad bi sifatihi wa na'atihi, mun gani a rubuce an ce Allah zai aiko annabin ƙarshe sunansa Muhammadu, kuma ga siffarsa, ga irin littafin da zai zo da shi, duka mun gani. An samu malaman Yahudawa da suka dinga musulunta suna ba da wannan shaida. Misalin su shine Abdullah bin Salam, Allah ya ƙara masa yarda, babban sahabi. Wato wannan yana kama da aya ta 43 ta suratu Ra'd, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, kafirai sun ce maka kai ba manzo ba ne. Allah ya ce kul, ka gaya musu, kafa billahi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa ya zama mai shaida tsakanina da ku. Wa man indahu ilmul kitabi, malamai da ke da ilimin littafan farko su ma shaidu ne akan ni manzo ne zuwa gare ku. So kaga kenan malaman Ahlul kitabi waɗanda suka musulunta sun bayyana cewa Annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Duk wannan fa Allah yana ƙara ƙarfafa wato ainihin Alƙur'ani akan cewa littafinsa ne, ba annabi ne ya ƙirƙiro shi ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
ولو نزلناه على بعض الأعجمين.
Walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin, da a ce mun saukar da Alƙur'ani ga sashin ajami. Wato misali wannan shi ke nuna maka Balarabe yana da taurin kai ba na wasa ba. In kana ganin akwai mutanen da ke da wahalar sha'ani, ba su kai Larabawa ba. Wannan aya ita ke gwada ma misali. Da Allah ya saukar da Alƙur'ani a ce da Hausa ne ko da Turanci Ko da Yarbanci ko da yare na duniya, a ce an turo Alƙur'ani a Faransa ko a Ingila, mai Allah ya ce?
فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
Idan aka karanta musu Alƙur'anin, Allah ya ce wallahi ba za su yi imani ba. Saboda haka in Allah ya saukar da littafi da wani harshe, akwai hikima. An san Balarabe ya fi kowa taurin kai, sai aka saukar da littafin a harshensa. Dan idan wani ne aka ba wa Alƙur'anin, Balarabe ba zai musulunta ba, ko da gaskiya ne ba zai musulunta ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce kazalika.
كذلك سلكناه في قلوب المجرمين.
Kazalika salaknahu, haka mar haka muka shigar da shirka wa takzib, wanda ya zuna muqaddarun. Dama Allah ya riga ya kaddara komai, akwai mai shiryuwa, akwai wanda zai zama batacce. Allah ya riga ya kaddara fi qulubil mujrimina, a zukatan masu laifi. Idan mutum yana laifi, wannan laifin yana daɗa zama masa sababi na toshewar kafa na samun shiriya. Wato shi yasa ka nace ma zunubi bala'i ne. Duk sa'ilin da ka saba ma Allah, ka yi ƙoƙari ka yi nadama, ka yi ƙoƙari ka bar shi. Idan ka nace ma wannan zunubi, nace wadda kake yi sai ya sa kafar samun shiriya da take zuciyarka ta ringa tsukewa, har a wayi gari Allah Maɗaukaki ya toshe zuciyar yanda shiriya ba za ta sake shigansa ba har abada. Wannan shi yasa Allah ya ce mujrimi na masu laifi. Haka nan Allah ke toshe zukata masu laifi. Idan mutum yana laifi, laifin yana zama dalilin tsatsar zuciyarsa. Allah shi kare mu. Sai ya ce
لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم.
Allah Maɗaukaki ya ce ba za su yi imani da Alƙur'anin ba har zuwa lokacin da suke ganin azaba mai raɗaɗi, wato inda mauti kenan. Idan Allah ya toshe basiran mutum, to ba zai taɓa karɓan shirya ba har zuwa mutuwa. Kwatsam sai ga mutuwa ta zo. Shi yasa Allah ya ce fa ya'tiyahum baghtatan.
فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Wato mutuwa za ta zo musu kwatsam, wa hum la yash'uruna, a lokacin da ba su yi tsammani ba. Ita mutuwa ba ta zuwa maka a lokacin da ka shirya. Mai lokacin me za su ce?
فيقولوا هل نحن منظرون.
Fa yaqulu, lokacin ne za su riƙa cewa hal nahnu munzaruna, shin ko za a jira mu? Yatamannawna raja'a, suna fatan ina ma a ba su dama su dawo, wato dan su samu damar tuba. To a nan Allah ke tambaya game da kafirai din, ya ce afa bi azabina.
أفبعذابنا يستعجلون.
Afa bi azabina yasta'jiluna, yanzu azabar mu ce suke gaggauta neman saukanta. Afara'aita in matta'nahum.
أفرأيت إن متعناهم سنين.
Allah ya ce shin ka gani da za mu ba su jin daɗi na 'yan shekaru, sun maja'ahum.
ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
Sannan abin da aka musu alkawarin zuwansa ɗin nan ya zo, me Allah ya ce?
ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Duk jin daɗin da aka ba su zai zamanto bai amfane su ba. Wato waɗannan ayoyin suna cikin ayoyin da ba na manta su a rayuwana. Ka riƙe don kai ma ka sama ma kanka wa'azi. Kusan kullum sai na maimaita shi. Afara aita in matta'anahum sinin summa ja'ahum ma kanu yu'adun ma agna anhum ma kanu yumatta'un, in ji Allah. Wallahi akwai hikima cikin waɗannan kalmomi. Allah ya ce, wato suna cewa Muhammadu ka sa a mana azaba, sai Allah ya ce ya ƙyale mu ba su jin daɗin na shekaru, a baka gida, a baka mota, a baka mata, a baka abinci, duk abin da kake so a baka, sinin na shekaru masu yawa. Ai za su wuce ko? Sun maja'ahum ma kanu yu'aduna, sai ga mutuwa ta zo. In mutuwar ta zo, da motar da gidan da abincin da suturar da komai, ma agna anhum ma kanu yumatta'un. Duk daɗin da ka jin ya ƙare, ba za a binne ka da ko ɗayansu ba ko kuma abu ya ƙare, da wanda bai samu ba da wanda ya samu, ranar makoman ku guda ne. Idan ma aka ɗauki kuɗin aka binne ka da shi, to ɓarayi za su bi makabartan. Ba ka ganin kabarin Fir'auna? Duk duniya babu kabarin da ake nema har yanzu irin kabarin Fir'auna.
Saboda shi gani yake zai tafi lahira da dukiya. Saboda haka idan za a binne shi sai a tara zinari, a yi loto mai zurfi, a yi kankare yanda dai ba wanda zai isa, wadda zinarin za a dura a ji a binne shi, barayi suna nan suna bi tsawon shekarun dubun dubata har yanzu ana neman kabarin Fir'auna don an san akwai gold za a samu. Idan an samu gold din za a ɗauka a tura gawan gefe ko. Allah ya ce ma agana anhum ma kanu yumatta'un. Saboda haka mutum ya ji tsoron Allah, ya bi Allah, shine tsira. Allah ka samu iya. Allah ya ce wa ma ahlakna min qaryatin.
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون.
Babu wata alƙarya da muka hallaka illa laha munziruna, face ta samu masu gargaɗi gare ta. Me Allah ya ce?
ذكرى وما كنا ظالمين.
Idan aka ce zikira yana nufin tilka zikira, duk wa'azin da ka ji mun kawo ɗin nan tun daga zamanin annabi Nuhu, annabi Hudu, annabi Salih, har aka kawo ga shi kansa annabi Muhammad. Waɗannan wa'azozin su ɗin ne dai kowace alƙarya mun isa da saƙon. Shi ne yake nufi da zikira, tilka zikira wa ma kunna zalimina, mu ba mu kasance azzalumai ba. Wato Allah ba zai kama ɗan adam ya mar azaba alhali bai yi laifi ba. Allah ka nufe mu da shirya. Ya ƙara tsarkake alƙur'ani.
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون.
Duk da cewa an faɗi darajar mala'ika Jibrilu, amma a hakan ma Allah ya ce bari ya sake dawowa ya tsarkake ma alƙur'anin. Wa ma tanazzalat bihi shayatinu, shedanu ba su saukar da alƙur'ani ba. Kaga an ce mala'ika Jibrilu mai ƙarfi ne da sauransu, ai zaka ce duk da haka dai ba a ce dai shedan bai saukar da shi ba, to Allah ya kawo na shedan din ba. Shedan bai saukar da alƙur'ani ba. Allah ya ce wa ma yanbaghi lahum, baya kamata ga aljanu, wa ma yastati'una, kuma ba da ma su iya ba. Innahum,
إنهم عن السمع لمعزولون.
ai su aljanu anis sam'i game da sauraro la ma'zulun, waɗanda aka yi wa shamaki ne. Mahjubuna shine ma'zulun, an kange su. Da can aljanu suna ƙoƙarin isa sama su saci sauraron abin da Allah ke gaya wa mala'iku. To yanzu an nisantar da su, kaga kenan ba da ma su ji alƙur'anin ba. Don haka sai ya ce
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المنذرين.
Abdullahi bin Abbas ya ce wannan ayat tana cikin ayoyi da suke nuna shirka tana da haɗari. Shirka tana da haɗari. Allah ya ce ma annabi da kansa, fala tad'u ma Allah ilahan akhar, kar ka bauta ma wani abin bauta tare da Allah, fatakuna minal mu'azzabin, ya kai Muhammad zaka kasance cikin waɗanda ake ma azaba. A ce annabi da zai yi shirka Allah zai mar azaba. Yuhazzir bihi gairahu, wannan kaman gargaɗi ne gare mu. An san annabi ba zai shirka ba, annabi ba zai samu azabar Allah ba, amma a nuna maka shirka tana da girma. Ka dubi girman manzon Allah, shi kansa da zai yi shirka Allah ya ce zai zan cikin waɗanda ake wa azaba. Allah shi kare mu. Sai ya ce
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين.
Ya ce ka gargaɗi danginka al'aqrabi na mafi kusanci, mafi kusanci, wanda ke nuna saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ba a barinsa ga kowa. Al'aqrab ilaika, waɗanda suka fi kusa gare ka ya kamata su samu saƙon Allah. Idan ka samu shiriya, kai Allah ya nufe ka da gano gaskiya, ka ‘yan uwanka duk suna cikin ɓata, sai ka ce to ai shikenan kowa tashi tafi shi. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Aiki na kanka, ka yi iya ƙoƙari duk wanda ya fi kusanci gare ka ka nuna mar hanyar gaskiya, ka yi iya ƙoƙarinka, to ka bi manzon Allah kenan. Waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin.
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Kuma ka sassauta fuffukenka ga waɗanda suka bi ka daga cikin muminai. Wato ana koya ma annabi sallallahu alaihi wasallam yanda zai zauna da mabiyansa. Ya zo wannan ya zo a ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani, kamar suratul Hijr aya ta 88, la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum wa la tahzan alaihim wakhfid janahaka lil mu'minin.
Allah yana cewa ka sassauta fuffukenka ga muminai, wato abin nufi ka sassauta kanka, ka zama mai tawali'u, mara girman kai ga mabiyanka. Kada ya zama kana kiran mutane sannan kai kana da girman kai. Girman kai yana da haɗari, mabiyanka ba za su bi ka ba. Allah ka tsare mu, Allah ka raba mu da shi. Itlaqul arab khafdal janahi, da larabci in ka ji an ce khafdul janahi, a sassauta fuffuke, kinaya ce an tawadu'i wa linil janibi, ka zan mara girman kai. A suratul Isra'i aya ta 24 Allah ya ce waqfid lahuma janaha dhulli minar rahma, game da iyaye kada ka nuna musu girman kai. So tawali'u abu ne mai kyau, an yi umarninsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu iya koyi da shi. Sai ya ce
فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Fa'in asauka, idan ka yi wa'azi suka saba maka, kaga ana koya ma annabi ma yanda zai yi wa'azi. Shi yasa alqur'ani bai da sirri, alqur'ani babu sirri, in dai ka karanta zaka gane komi. Yaya annabi ya koyar, Allah ya koyar da shi a cikin alqur'ani yanda zai yi. Fa in asauka, in ka yi wa'azi sai aka saba maka, kar ka tsine musu, kar ka tsine musu, kai dai ka ce inni bari'un mimma ta'malun. Wanda in ka dubi labarin annabawa haka ne, Annabi Ibrahim da mabiyansa, inna bura'a'u, wanda ya zo cikin alkur'ani, irin wannan aka ce shi ma annabi idan ka yi wa'azi an saba maka, ce to ni dai bana wannan halin naku, amma babu tsinewa, babu zagi. Allah Maɗaukaki ya ce masa me? Wa tawakkal.
وتوكل على العزيز الرحيم.
Wa tawakkal ala al-aziz rahim, ka dogara ga Allah mabuwayi. Kun ga ita wannan sura tun farkonta ake tabbatar da al-azizu ar-rahim, al-azizu ar-rahim. Ga inda Allah ya kawo magana ta na ƙarshe ya danganta ta ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato annabi yayi tawakkali ga al-azizu, Allah mabuwayi, wanda ba abin da ya gagare shi. Liyakfiyaka kaidal a'da. Idan kana wa'azi sai aka samu adawa, makiya, ba tsine musu za a yi ba, ka dogara ga Allah. Allah shine al-azizu, Allah shine ar-rahimu, Allah zai isar maka makircin makiyanka. Shine ya bayyana ya ce
الذي يريك حين تقوم.
Alladhi yaraka, Allah nan shine wanda yake ganin ka hina taqumu, a lokacin da kake tsayuwa ibada kai kadai a cikin dare, da kuma
وتقلبك في الساجدين.
lokacin da kake jujjuyawa cikin masu yin sujuda. Wato yaraka hina taqumu wahdaka wa yaraka idza sallaita ma'al jama'a. Allah yana ganin ka lokacin da kake sallah kai kadai, kuma Allah yana ganin ka idan kana cikin jam'i ana sallah. Wannan ayat tana cikin dalilai da suke nuna muhimmancin jam'i ga rayuwar musulmi, da cewar Allah taqallubaka fi sajidin. Saboda haka Allah yana ganin ka. Idan aka ce Allah yana ganin ka, wannan abin albishir ne ga mai sallah, ka riƙa tunanin Allah yana ganin ka. Saboda haka duk abin da kake roƙa Allah yana ji. Sai ya ce me?
إنه هو السميع العليم.
Lallai shi Allah shine mai ji, al'alimu, Allah shine masani. Sai ya zama kamar waɗannan ayoyin tamfar suna karantar da mu wato abin da Allah ya koya ma annabi. Allah ya koya ma annabi salon da'awa. Idan kana wa'azi, ka yi wa mutane wa'azi sun ƙi, kar ka tsine musu, kar ka zage su. Me za ka yi? Ka nuna dai baka tare da su, kar ka ɓoye. Wanda in ka dubi tarihin annabawan nan kaf da muka karanta, kowa sai ya faɗa. Hatta annabi Lut yana cewa inni la'amalikum minal qalin, za mu kore ka, ya ce to ni dai ina gaya muku na tsani aikinku. Wato ka gaya wa mutanen wannan abin da suke yi baka tare da shi. To sai Allah ya koya ma annabi yanda ake tawakkali. Tawakkalin nan ga Allah shi ɗai. Idan an yi tawakkali ga Allah, a mai da al'amari, a yi sallah. Idan ana sallah, a roƙi Allah. Annabi ya ce aqrab ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun. Inda ka fi kusa da Allah shine kai sujuda. Sai Allah ya ce innahu huwa sami'ul alim. Allah shine mai ji, Allah shine masani. Allah ya san kana sallah saboda wata damuwa, Allah ya san kana addu'a, yana jin addu'ar, Allah zai karɓa.
Sai ya ce hal unabbi'ukum.
هل ننبئكم على من تنزل الشياطين؟
Kuna so in ba ku labari akan waɗanda aljanu ke sauka? Allah ya ce ma annabi ka gaya musu haka.
تنزل على كل أفاك أثيم.
Ya ce aljanu suna sauka ne akan dukkan mai yawan ƙirƙiro ƙarya. Idan aka ce asimu fajirun, mutumin banza, boka, shine aljani ke sauka gare shi, ba manzon Allah ba. Yulquna sam'a.
يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Waɗannan aljanu su suke zuwa suna satan sauraro, shine yulquna sam'a yastami'una minal mala'ika. Ta ina boka yake samun labari? Shi da Allah ya bayyana sirrinsa a nan. Boka yana samun labarinsa ne daga wajen aljanu. Aljanun ta ina suka samu? Aljanun yulquna sam'a, suna kasa sauraro irin wahayi da ake wa mala'iku, saboda sararin samaniya wahayin Allah ke sauka a kowane minti, kowane lokaci. Wahayi zuwa ga mala'iku, ku yi kaza, za a yi kaza, abu kaza zai faru. To waɗannan aljanu idan sun saci sauraron sai su jefa maboka abin da suka ji. Ai abin da suka ji nan ilimin gaibi ne wanda Allah ke gaya wa mala'iku, sai su gaya ma boka. Amma sai Allah ya ce wa aksaruhum kazibuna, mafi yawan aljanun kuma maƙaryata ne. Saboda haka idan aljanin zai tura ma boka abin da ya ji, sai ya haɗa da ƙarya 100. To idan an kawo ma bokan, a cikin maganganun da aka gaya ma boka akwai gaskiyar ɗaya, amma tana da wayan ganewa, sai ya zamanto ƙaryar ta fi yawa. Fa yunqaluna ilal kahana, wato waɗannan aljanu suke ɗaukar labari su kawo ma bokaye, kuma labarin ya zamanto ga ƙarya ta yi yawa a cikinsa, wanda hadisin manzon Allah ya tabbatar da ya fassara wannan. Sai Allah Maɗaukaki ya ce
والشعراء يتبعهم الغاوون.
wa shu'ara'u yatba'uhum, wannan kira'a guda kenan, yattabi'uhum algawun, wato dai batattu suke bin mawaka. Azza'iluna anil haqqi, in kaga mutum ya nace mawaki to la shakka batacce ne. Allah shi kare mu. Waƙar da Allah yake magana akan ta a nan ba mawaƙa ce ta kiɗa da rawa ba, waƙe ne. Waƙe ne, tsarin magana ne na Larabawa wanda ake yin sa babu kiɗa babu rawa a tare da shi. Amma duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masu dogara da waƙe halakakku ne, algawun su ne alhalikuna. Duk wanda zai riƙe mawaƙi to ƙarshen ta halaka tana tare da shi. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun,
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
ba ka gani a kowane kwari suna ɗimuwa, ja'irun. Wa annahum,
وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
ba ka ganin mawaƙa suna faɗin abin da ba su aikatawa. Kuma wannan haka tsarin waƙar yake, da waƙar gaskiyar da ta ƙarya duk tafiyansu ɗaya. Yamdahuna bil batil, mawaƙi zai yabo da ƙarya, da ƙarya zai yabo ko da ɓatanci. Wato sai ya zamanto waƙa kamar shedanci ne kawai, ba ta da alaƙa da addini. Amma Ibn Qudama a littafin Al-Mughni, haka ma malamai, manyan malamai masana da dama sun tabbatar da wannan. Wato a littafin Al-Mughni a mujallar na 14 shafin 164 ya ce laisa fi ibahati shi'r khilafin, duk malaman sunna sun yarda cewa tsara waƙe, waƙe shine baitoci da mutum zai tsara in dai babu kiɗa, babu rawa, babu wani salo da ya saba ma sunna, ba laifi ba ne. Duk malaman sunna sun ce halal ne a tsara waƙe wanda yake kalma ce mai ma'ana ta bege, in ma ta manzon Allah ko wata kalma wanda za ta sa ilimi ta ƙarfafa ma wani tarbiyya ko wani abu, wannan ba laifi ba ne. Duk malaman sunna sun yadda. Hakanan sahabbai kaf babu wanda bai yi tsarin wato na shi'ir ba. Hatta sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Usman, Ali, manyan sahabbai. Wal haja tad'u ilai. Sannan Ibn Qudama ya ce akwai ma buƙatar kama san waƙe ɗin a shi'ir saboda lima'rifatil luga wal arabiyya. In kana son ka sa larabci dole sai ka koma ga ilimin ash'ir. To don haka ashe karanta ash'ir ta wannan sashi saboda ƙarfafa iliminka Ba laifi ba ne. Kuma in kana karanta tafsiri zaka ga ana kawo al-istishhad, zaka ga an ba da shaida da baiti na wani mawaƙi. Waɗannan shaidu da ake kawowa yana daɗa ƙara maka fahimtar wata kalma ne da Allah ya kawo ta a cikin Alƙur'ani wanda kai baka san yadda ake mu'amala da ita ba, amma wannan tsari na waƙa shi zai bayyana maka asalin yadda kalman take wato a tsakanin Larabawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato arraf ma'ani kalamillah wa kalami rasulillah, ana fassara hadisi da waƙe, akan fassara Alƙur'ani da haka. Yace to idan aka ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, mawaƙa halakakku ke bin su, a'a to kuma dan me za a ce waƙar tana da akwai kyau? Sai ya ce ba haka ba ne, ai Allah ya riga ya faɗa ya bayyana suwaye halakakku ɗin. Ya ce mawaƙa halakakku ke bin su, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, sai ya bayyana illar wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, suna faɗin abin da ba su aikatawa. Wato kenan idan za a samu gaskiya a tsari na waƙa ta bege, wannan ba laifi ba ne. Amma a hakan ma manzon Allah ya kyamatar mana mutum ya yawaita ilimin al'adab. Manzon Allah ya hana, dan akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa li an yamtali ajawfu ahadikum qaihan hatta yariyahu, da dai mutum zai cika cikinsa da mugunya har sai ya makare, ya fi masa a ce ya cika cikinsa da waƙe. Baka da wani aiki sai waƙa sai baiti, baka ba da misali da Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah, sai a ce ai ga wane ya faɗa a littafi kaza yana cikin shu'ara'ul jahiliya. Wannan taɓewa ta samu mutum. Allah ka tsare mu. Illa alladhina amanu.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Wato wannan shi ke gwada ita waƙar ba kowace ce take da muni ba. Kar a manta waƙar da muke faɗa ba ta kiɗa ba, waƙa ce ta baki, waƙa ce ta tsarin magana. Allah ya ce illal ladina amanu wa amilu salihati, sai dai waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, wa zakarullaha kasiran, masu yawaita zikirin Allah. Kaga shi sai ya dace da maganar manzon Allah, kar ka yawaita waƙa, ka fi yawaita me zikirin Allah. To don haka a cikin sahabban manzon Allah ma akwai mawaƙa waɗanda suna shirye da zaran an ɓaci manzon Allah sai su rera baitoci su kare manzon Allah. Don haka sai Allah ya yabe su, ya ce wantasaru min ba'di ma zulimu, waɗanda ke ramawa a bayan an cuce su, suna zaune in an cuci manzon Allah sai su rera baiti su kare manzon Allah. To waɗannan babu laifi game da su. Wa sayalamu alladhina zalamu, amma mawaka azzalumai za su sani ayyamun qalbin yanqalibun, wace makoma ce za su koma gare ta a ranar kiyama. Wanda wannan shi ke nuna waƙa tana da haɗari, waƙa tana da sharri. Allah ke cewa matuƙar an samu zalunci, kuma waƙa tana da wuya a yi ta ba tare da an yi zalunci din ba. Don haka nisanta ta shi ya fi dacewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Akwai wanda ya rubuta tambaya, ina hukuncin kafirin da ya yi aikin alkhairi ga musulmi? Kafiri ne ya gina masallaci, daga baya sai Allah ya shiryar da shi ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisinsa yana Sahihul Bukhari hadisi na 1436, yana Sahihu Muslim hadisin 124. Manzon Allah ya ce idan kafiri ya musulunta, to duk alhairin da yayi yana kafirci, Allah zai sa a rubuta ladansa a haɗa da wanda zai yi yanzu yana musulmi. Duk alherin da yana kafiri za a ba shi lada, har kuma da wanda ya yi a yanzu yana musulmi. So kar a ɗauka wai da ya gina masallaci yana kafiri, yanzu idan ya musulunta ladan gina masallaci baya tare da shi. Ladan yana nan tare da shi. Kuma wannan ya zo cikin bayanin Majmu'u Fatawa mujallar na 25 shafi na 21. Mai tambaya ta biyu ya ce wanda aka baiwa kuɗi a wajen aiki ya yi tafiya amma tafiyar ba ta yiwu ba har ya yi ritaya, yaya zai yi idan yana so ya biya?
Wato duk sa'ilin da ya zama akwai hakki a hannunka kuma kana ganin isar da wannan hakkin abu ne mai wahala, don idan ya ɗauki kuɗin ya kai wani ne zai danne. Maganinsa shine sadaka. Duk sa'ilin da ya zama akwai hakki a kanka, ka ba da sadakan shi. In ka ba da sadaka, wannan sadakar Allah zai aje ta a madadin abin da kai ka aikata, tana zama kafara gare ka. Kuma hatta bashi ake binka, wanda ke binka bashi baka san inda yake ba, wani ne ya baka ajiya, ana nan ya tafi bai dawo ba. Da masu guga, za ka ga wani ya ba da wanki da guga ya tafi shikenan, sai ka ga kaya na shekara 10 yana ajiye. Haka ma tela. To masu sana'ar hannu duk yana faruwa da su. Waɗannan ƙaddarori hanya guda ce wanda malaman suna suka tabbatar. In ka dubi Kitabul Majmu na al-Imam Nawawi a juz'i na 9 shafin 429, malaman suna suka ce ayi sadaka da su kaf. Idan akwai hakkin wani yana wajenka baka gan shi ba, ka ɗauka ka bayar sadaka. Idan ka bayar sadaka, ko kuma ana bin ka bashi, mutumin ya mutu ko ya ɓace, ba yanda za a yi ka biya, ka ɗau duke ka bayar sadaka. Idan an tashi a lahira za a nemi ka biya bashi. Sai ka ce to ai Allah dama na ba da sadaka, ya Allah ce eh ga abinka, sai ya ɗauko ya kawo. Sai ka ɗauka ya ka ce to ga kuɗinka, kaga an biya ko? To in ba dan ka ba da sadakan nan ba, to ladanka za a wawura a bashi. To shi yasa sadaka ita ce maganin duka waɗannan hakkoki da na mutum da na hukuma. In dai kana son ka tuba, ka ɗau dukiya ka bayar sadaka. Wato akwai mutanen da ke da hikima, za ka ga na gani ga wasu mutane da dama, za ka ga in sun zo mutuwa za su ce sun bar wasiya, daga dukiyarsu a ɗau kashi ɗaya a bayan sadaka. Wasiya ce. Wato wannan kashi 1 cikin 10 na dukiyar, ai kaga bai kai masu lisi ba, saboda haka ya kai a ba da wasiya ɗin. Wata hikima ce kafin a raba gado. Ba mamaki a rayuwarka akwai mutumin da ka ci dukiyarsa a hanyar zalunci ka manta, wani ka karɓi bashinsa baka bayar ba ka manta. To sai ka ba da 10% na dukiyarka ka bar wasiya, in na mutu 10% a yi sadaka. Wannan 10% sadakar da ka yi za ta zauna wucin gadi ne na biyan hakkoki a filin hisabi. To akwai hikima a kai ƙwarai. Allah madaukake ya kyauta ƙarshen mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.